Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da zamu ce da Allah sai godiya, domin musulunci iya ta samun karuwa a duniya da kuma ƙasar mu Najeriya. Wanda a satin da ya gabata ne shahararren mawaƙin Najeriya, wato Burna Boy, ya ayyana musuluncinsa, har ma ya ayyana cewa ya canza sunansa zuwa Abdulkarim. Biyo bayan haka ne babban jarumin, wato Burna Boy, ya ayyana cewa ya ware zunzurutun kuɗi har naira biliyan 2 da miliyan 250 domin gina katafaren masallaci a ƙasar ta Najeriya. Sai kuma a jiya Juma'a ne shahararren jarumin Nollywood, wanda ɗan wasan kwaikwayo ne a masana'antar fina-finai da take kudancin Najeriya, wanda aka fi sani da Nino B, shi ma ya ayyana cewa ya musulunta. Kuma a jiya ne Juma'a da ta gabata kenan, a babban birnin tarayyar Abuja, a babban masallaci na Abuja, a babban ɗakin taro da yake masallacin, aka musuluntar da fastoci har mutum 42, wato muna nufin malaman Kiristoci mutum 42 ne suka karɓi musulunci a babban birnin na Abuja, tare da iyalansu da matayensu da kuma 'ya'yayensu da kuma makusantansu. A cikin wannan fastoci mutum 42, akwai kuma fasto mace guda ɗaya ta musulunta tare da 'yan uwarta. Tabbas wannan abin ci gaba ne, kuma abin mai murna ne, kuma abin mai wa Allah godiya ne, duba da yadda duniya ta sa wa musulunci ƙahon zuƙa, amma kuma musulunci babu abin da yake yi sai karuwa. Tabbas wannan alƙawarin Allah ne. Daman Allah ya ce sai ya nuna musu ayoyinsa a sama da ƙasa da kan kansu, har sai sun yadda sun gamsu cewa wannan addinin gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Me ra'ayinku? Ku sama a comment section. Mun gode.